Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce lokaci yayi da za kawar da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke barazana ga ɗorewar zaman lafiya a Siriya. Rasha ta kai hare-haren makamai masu linzami a birnin Kiev. Ƙasar Malaysia ta ce za ta ci gaba da binciken tarkacen jirgin MH370 da ya yi haɗari shekaru 10 da suka wuce. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce lokaci yayi da za a kawar da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke barazana ga ɗorewar zaman lafiya a Siriya, musamman ƙungiyar IS da ƙungiyar mayaƙan Kurdawa. Erdogan ya shaida wa 'yan jarida yayin da yake dawowa daga taron koli a birnin Alkahira cewa wajibi ne a kawar da 'yan ƙungiyar Daesh da PKK da ƙawayensu waɗanda ke barazana ga zaman lafiya a Siriya. Turkiyya dai na ɗaukar ƙungiyar SDF ta Siriya a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda, kasancewar 'yan ƙungiyar Kurdawa ta YPG da ke da alaƙa da MPKK waɗanda suka ɗauki tsawon shekaru suna gwagwarmaya a Turkiyya suna da yawa a cikinta. Erdogan ya ce yana ɗaukar matakan kariya ne don hana ƙungiyoyin 'yan ta'adda yin tasiri a Siriya. Ya ce nan ba da jimawa ba babban jami'in diflomasiyarsa Hakan Fidan zai kai ziyara Damascus bayan ziyarar da babban jami'in leƙen asiri Ibrahim Kalin ya kai Siriya kwanaki 4 bayan kifar da gwamnatin Assad, inda ya gana da shugabannin ƙungiyar 'yan tawaye ta HTS. Makamai masu linzami da Rasha ta harba Kiev, babban birnin Ukraine, da sanyin safiyar yau Juma'a ya hallaka aƙalla mutum guda tare da katse wutar lantarki da wato ga ɗaruruwan gidaje, wanda ya bar jama'a cikin tsananin sanyi. Moscow ta ce ta kai harin ne a matsayin ramuwar gayya ga wani hari da Ukraine ɗin ta kai mata da makami na ƙasashen yamma. Rundunar sojin Ukraine ta ce ta kakkaɓo wasu makaman masu linzami samfurin Iskander da Rasha ta harba, sai dai baraguzan sun fada wasu gundumomi guda biyar. Harin ya hallaka wani dattijo mai shekaru 53 da haihuwa da kuma jikkata wasu mutane 11 a cewar 'yan sanda. Wani babban jami'i a fadar gwamnatin Amurka ta White House ya bayyana Pakistan a matsayin ƙasar da ka iya zama barazana ga Amurka a nan gaba, saboda yadda take kera makamai masu linzami da ke cin dogon zango waɗanda za su iya kai hari da ya zarta kudancin Asiya. A wani taron gidauniya kan zaman lafiya, makaddashin mai ba da shawara kan tsaro ga ƙasar Amurka John Fina ya ce Pakistan na ƙara haɓaka fasaharta kan makamai masu linzami. Yana mai cewa idan hakan ya ci gaba, Pakistan za ta iya kai hari da zai iya zarta kudancin Asiya, ciki har da Amurka. A saboda haka ce suna ganin Pakistan a matsayin barazana da ke tasowa ga Amurka. To na shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Fiye da shekaru 10 bayan hadarin jirgin saman da ya zama babban abin al'ajabi a duniya, ƙasar Malaysia ta amince cewa za ta ci gaba da neman tarkacen jirgin MH370 na kamfanin jiragen Malaysia da ya ɓace. Ministan sufurin ƙasar Anthony Loke ya sanar da hakan a yau Juma'a. Ya shaida manema labarai cewa an baiwa kamfanin binciken teku na Amurka Ocean Infinity kwangilar nemo jirgin wanda ya nutse cikin teku shekaru 10 da suka wuce. Kamfanin zai sami dalar Amurka miliyan 70 idan ya nasarar gano jirgin, a cewar ministan sufurin Malaysia Anthony Loke. Wata yarinya 'yar shekara 7 ta rasa ranta, wasu biyar kuma sun samu raunuka bayan da wani ɗalibi ya kai hari da wuƙa kan wani malami da kuma ɗalibai a wata makarantar firamare a Croatia a yau Juma'a, a cewar ministar lafiya Irina Hristic. Kafar labaran Croatia Hina ta rawaito cewa mutane bakwai da suka samu raunuka an garzaya da su zuwa asibiti, ciki har da malamai biyu. Ministan lafiyar ta ce maharin ɗan shekaru 18 ne da haihuwa. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To madalla, an gaida Abdullahi Tanko Bala mai labaran duniya. Kuma a rahotannin namu za ku ji sharhin jaridun Jamus kan sallamar da ƙasashen Sahel uku da ƙungiyar ECOWAS ta yi, sannan muna tafi da shirye-shiryen dandalin matasa har ma da ji ka ƙaru. Amma bari mu buɗe shirin daga Najeriya. Al'ummar yankunan da ke wato da Da ke samar da man fetur da iskar gas a Najeriya sun koka kan taɓarɓarewar muhalli a yankunan nasu. Sai dai a ɗaya ɓangaren kuwa mutanen sun yaba da ci gaban da aka samu a fannin haƙo mai saboda kyautatuwar tsaro a yankin Niger Delta mai arzikin man fetur. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Matsaloli na lalacewar muhalli a yankuna da ke samar da man fetur da iskar gas a Najeriya da ke ƙara ta'azzara saboda hayaƙin da ke ci gaba da fita daga waɗannan yankuna, wadda ke lalata yanayin iskar da ake shaƙa da ma ɗaukacin muhalli, ya kasance ɗaya daga cikin ƙalubalen da rayuwar al'ummar yankin ke fuskanta. Sun ɗaga 'yar yatsa ne na neman ɗaukan mataki da ma kamanta masa adalci. Kelechi Umbonu na cikin shugabannin ƙungiyar matasan yankunan da ke samar da man fetur da iskar gas a Najeriya.
Ba a iya noma, ba a iya samun abinci, ba a iya abubuwa. Iska man da mutane suke sawa a jikinsu ma illa ne. Yanzu in ka je Rivers State ka yi gama wanki inda muka sa fararen kaya, yanzu ka ajiye shi a waje, ba shi minti 30 ka zo ka sake duba shi. Ba ana kiran shi black suit. Kuma yawancin lokaci ana maganan man nan da illan shi, ana ganin shi kamar maganan 'yan yankin kudu kudu ne. Amma babu, tunda in an duba ma refinery da yake Najeriya, tsofon refinery da yake Najeriya a Kaduna yake. Kuma bai yiwuwa a ce an yi mai daga Bayelsa zai tashi sama ya zo inda yake, dole sai ya wuce arewacin Najeriya, ya wuce Kogi, ya wuce Kaduna, ya wuce Bauchi.
Ko da yake al'ummun yankunan da ake samar da man fetur da iskar gas ɗin sun kasance masu alfahari da ci gaban da Najeriya ta samu a 'yan watannin nan, wanda daga gangan mai 900,000 a shekara ta 2022 yanzu ya kai miliyan 1.800, nasarar da suka danganta da samuwar zaman lafiya a yankunan nasu, saboda rawar da suka ce matasan na takawa. To sai dai sun bayyana buƙatar yi masa adalci bisa ga tanajin da doka ta yi. Comrade Emmanuel Flaway Pathfinder shine shugaban ƙungiyar al'ummun da ake samar da man fetur, iskar gas da ma bututun da ake shimfiɗa shi a Najeriya.
Our own goal and aim and objective is to engage.
Ya ce manufarmu da muka sanya a gaba shine mu tuntuɓi hukumomin da suka dace akan abin da ya zama mafita domin tabbatar da aiwatar da kashi uku da dokar kula da samar da ayyukan mai ta tanadar ga al'ummun da ke samar da wannan albarka a Najeriya. Domin mu ne idanu da kunnuwan al'ummunmu. Dole ne a sanya mu cikin duka harkokin da suka shafi aiwatar da dokar da shafi harkokin mai a Najeriya.
Have been carried along in all PIA and OSCOM matters in the country.
Tun a shekara ta 2021 da Najeriya ta samar da wannan doka mai kula da harkar man fetur da iskar gas, ta samar da tanaje-tanaje na kare haƙƙoƙin al'ummun yankuna da ke samar da man fetur ɗin. To ina aka kwana da waɗannan alkawura ne da aka yi musu? Har ila yau ga Kelechi Mbonu.
Yanzu $2 ake biyan su fa, har yanzu kuma ba a biya $2 din ba. A duk ƙasan waje, duk duniya, $15 ake biya per cubic, amma a Najeriya an yanke tun 19 meye ne $2 ake bamu, $2 ma kuma har yanzu ba a sake ta ba.
Najeriya dai ta yi alkawarin kawo ƙarshen fitar da iskar gas ɗin nan da shekara ta 2030. Sai dai ƙwararru a fannin muhalli irin su Dr. Yusuf Isa, akwai ma buƙatar rungumar tsarin da ya dace ga Najeriya na alkinta muhalli.
A dawo a yi ta dasa itatuwa, ya kasance akwai tsare-tsare waɗanda kowane mataki na gwamnati aka yi, su kaɗai ne za su iya yaƙar wannan sauyin yanayi da muke ciki a halin yanzu.
Gwamnatin Najeriya dai na ɗoki na samun ƙarin man da take haƙowa a daidai lokacin da al'ummun yankunan ke ƙara neman a kamanta masa adalci. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To wato daga Abuja sai kuma Yamai. Rikicin diplomasiyar da ya haɗa ƙasashen Nijar da Najeriya tun bayan juyin mulkin soji ya soma ɗaukar sabon salo bayan da hukumomin Nijar ɗin suka gayyaci jakadan Najeriya a birnin Yamai tare da nuna masa ɓacin rai kan Najeriya. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban labarin.
A yammacin ranar Laraba da ta gabata ce dai ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar ya gayyato mataimakiyar jakadar Najeriya a Nijar a ofishinsa, inda ya gabatar mata da jerin wasu zarge-zarge da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ke yi wa ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda gidan talabijin na gwamnatin ta Nijar na RTN ya ruwaito a daren jiya ta bakin babban darakatansa Malam Abdullahi Kulubali.
Il est regrettable de constater que le Nigeria N'a pas renoncé à servir de base arrière à la déstabilisation du Niger en complicité avec certaines puissances étrangères et les dignitaires de l'ancien régime auxquels il offre un refuge assorti de prise en charge.
Ya ce abin asha ne da yadda muka lura da cewa har yanzu Najeriya ba ta yi watsi ba da aniyarta ta neman haɗa kai da waɗansu manyan ƙasashen duniya da kuma waɗansu jami'an hamɓararriyar gwamnatin Nijar domin hargitsa ƙasar ta Nijar.
Des récentes révélations font état d'une certaine complicité de l'appareil sécuritaire nigérian dans les attaques du pipeline Niger-Bénin aux environs des localités de Junju et Bela, Lido et Karakara, et d'une entreprise orchestrée à partir du Nigeria en étroite complicité avec les fugitifs de l'ancien régime visant à mettre à feu et à sang les villes et villages du Niger, de Bela, Lido et Karakara, et d'une entreprise orchestrée à partir du Nigeria en étroite complicité avec les fugitifs de l'ancien régime visant à mettre à feu et à sang les villes et villages du Niger.
Don wasu bayanai da muka samu a baya-bayan nan na nuni da cewa akwai alamar haɗin bakin jami'an tsaron Najeriya a hare-haren da aka ƙaddamar kan bututun jigilar mai na jamhuriyar Nijar a baya-bayan nan a garuruwan Junju, Bela, Lido da kuma Karkara. Dama kuma akwai wani shirin na daban na haɗa kai da jami'an tsohuwar gwamnatin Nijar waɗanda Najeriya ke baiwa mafaka da ɗaukar nauyinsu domin haddasa tashin hankali a ƙauyuka da biranen ƙasar ta Nijar. Kazalika gwamnatin Nijar ta yi tir da Allah wadai da yadda Najeriya take ikirarin cewa tana neman daidaita hulɗarta da jamhuriyar Nijar, amma a share ɗaya take ci gaba da sa ido da ma barin jami'an hambararriyar gwamnatin Nijar da ke samun ɗaurin gindin waɗansu manyan jami'an gwamnatin Najeriya gudanar da waɗansu ayyuka na neman tada zamna tsaye a ƙasar Nijar, a yanda a share ɗaya kuma Najeriyar take kin baiwa Nijar amsa kan zargin da take yi mata na jirgin sojojin ƙasashen ƙetare da ta yi a iyakarta da Nijar da ma gina waɗansu sansanonin soja da take nan tana yi a garin Gigani da kuma Gidankata.
Le Niger fustige le silence complice des autorités du Nigeria qui prétendent travailler à la normalisation de nos relations. Concernant le sort des fugitifs mentionnés plus haut qui continuent en toute impunité et de concert avec certains officiels nigérians, à poser des actes subversifs contre le Niger et qui questionne la présence des forces étrangères à nos frontières, notamment les camps en construction de Gigani et de Gidankata.
Sai dai Malam Seidik Abba, ɗan jarida mai sharhi kan harkokin yau da kullum, ya ce akwai buƙatar hawa teburin sulhu a cikin gaggawa a tsakanin ƙasashen guda biyu 'yan uwan juna.
To wannan ƙasashen a gani na kamar rishin gane ma juna ne ya shiga tsakaninsu. To sai an zama tare, kowa ya gaya nashi, an hwasa kwai, tunda kamar yadda aka sani Nijar tana shirin fita daga ECOWAS. Kasan in kuma rishin gane ma juna ya zo ya shiga aka huta daga ECOWAS, na iya kawo cikas tsakanin zuwa da komawa na mutane tsakanin Nijar da Najeriya. To bai kamata ba a kai irin wannan abu. Ya kamata a nemi sulhu a ga yadda za a ci gaba da rayuwa kamar yadda aka saba yinta.
Shi ko Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen nasiha ya yi ga shugabannin ƙasashen guda biyu na Nijar da Najeriya, yana mai cewa.
Wa'annan magabata Cani da Tinubu su san da cewa wa'annan ƙasashe da al'ummomin waɗannan ƙasashe tun ba a ihe su ba ke hulɗa, kuma sun zan uwa ɗai uba ɗai. Yau ba dan Tinubu yana karɓar mulki ba ko dan Cani ya kwaci mulki za a tarwatsa dangantaka tsakanin waɗannan ƙasashe. Abin da muke kira shine su zauna bisa kan teburi a yi magana. Ko yaƙi na duniya da aka yi na farko da na biyu, dole ala sai da aka dawo aka zauna bisa tebur aka ciwo kan wannan matsala.
Na dai ƙoƙarin jin ta bakin jakadan Najeriya a Nijar kan wannan zargi da hukumin Nijar ke yi wa ƙasarsu, amma mataimakiyar jakadan ta ce da ni ya zuwa yanzu ba za su ce komai ba a kai. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To idan muka je Gabas ta Tsakiya, tun bayan kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad, an ga karuwar ficewar dakarun Rasha daga ƙasar, lamarin da masana ke fargaba ka iya dagula lamuran tsaro a tekun Bahar Rum. Binta Aliyu Zurmi na ɗauke da ƙarin bayani.
Rasha na da manyan sansanonin soji biyu a ƙasar Siriya. Ɗaya na sojin ruwa na Tartus da aka samar a shekarar 1971 da kuma na sojin sama da aka samar da shi a shekarar 2015. Sansanin sojin na Tartus na zama ɗaya tilo da Rasha ke da shi a wajen tsohuwar tarayyar Soviet. Yankin tekun Bahar Rum ya ga ƙaruwar sojojin Rasha tun bayan da ta ƙaddamar da mamayarta a ƙasar Ukraine, a wani mataki na daƙile da ma saka ido ga ayyukan ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO a yankin na Mediterranean. Yayin da sansanin Hmeimim ke zama matsayin wani wuri na shirya ayyukan Rasha a ƙasashen Afirka, kuma ya shiga ƙarƙashin ikon Rasha ne jim kaɗan bayan da ta shiga yaƙin basasar Siriya. Rasha ta taimaka wa shugaba Bashar al-Assad na murƙushe 'yan tawayen da ke adawa da gwamnatinsa. To sai dai a yanzu an ga mayaƙan da ke riƙe da madafun iko a Siriya na bayar da kariya ga sojojin na Rasha, abin da masana ke cewar akwai alamar tambaya a koma menene ke tsakaninsu. A cewar Nanar Hawa, jami'in ƙungiyar think tank da ke duba al'amuran rikici, ya bayyana cewar akwai yiwuwar ɓangarorin biyu sun fara tattaunawa a tsakaninsu.
Russia is operating under the
Ya ce yanzu haka mayaƙan ƙungiyar HTS ne ke samar da tsaro ga jerin gwanon motocin sojin Rasha. Kazalika suke baiwa dakarun Rasha tsaro a sansanonin sojin sama na Tartus.
Za a iya cewa ɓangarorin biyu na duba yiwuwar alaƙa a tsakaninsu, duk da cewa Rasha ta taimaka matuƙa wa gwamnatin Assad murƙushe mayaƙan na HTS.
Against HTS.
To bayan arcewar da shugaba Assad ya yi daga Siriya, an ga yadda sojojin Rasha ke kwashe manyan makamansu daga ƙasar ya zuwa wasu sansanoninta da ke Libya. A cewar wani rahoto da jaridar Wall Street Journal ta fidda a farkon wannan makon. Wannan matakin dai ya sa masu sharhi akan al'amuran Siriya na cewar duk inda sojojin na Rasha suka mayar da waɗannan kayayyaki nasu, alama ce da ke iya nuna cewar akwai yiwuwar tsayawarsu a can, musamman ma idan suka tunkari tashar ruwa ta Tobruk da ke ƙasar Libya. Sai dai Jalil Hashuni, masanin kimiyyar siyasa kuma mai sharhi akan al'amuran tsaron Libya, a yanzu haka duk wannan hasashe ne, sai an ga abin da lokaci ya nuna. Shi ma'ana shi ɓangaren Wolfram Lasha, babban jami'i a cibiyar tsaro da harkokin ƙasashen ƙetare da ke Jamus, ya ce babu wani takamaiman bayani da ke nuna cewar sojojin na Rasha sun kama hanyar komawa Libya, amma dai sun jima suna neman wannan damar.
Of course, the Russians have wanted a naval base.
Ya ce tabbas Rasha ta jima tana son samar da sansanin sojin ruwa a ƙasar Libya. Yanzu kuma wannan yunkuri nata na zama wani abin damuwa ga Amurka, wacce ta jima tana lalubo hanyoyin daƙile aukuwar hakan ta hanyar neman haɗin kan Khalifa Haftar wanda ke ɗasawa da Rasha.
To establish a naval base.
To yanzu dai abin jira a gani shine inda dakarun na Rasha suka dosa a daidai lokacin da abokan yaƙin su suka karɓe ragaman mulki a Siriya. Masana dai na masu cewar kasancewarsu a Siriya zai yi musu wahala matuƙa don ba za su sami damarmakin da Assad ya ba su a baya ba.
To an gaishe ki Binta, masu sauraro, yanzu kuma zan gayyato muku Latifa Mustapha Ja'afar domin sharhunan jaridun Jamus a nahiyar Afirka.
Ba mu fara da jaridar Site Online a sharhinta mai taken ECOWAS ta sallama Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, ƙasashe uku da sojoji suka kifar da gwamnati tare da ayyana fita daga ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yamma a watan Janairun wannan shekara. Jaridar ta ce shugabannin ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO sun magantu akan wannan matsala bayan kusan shekara guda suna ƙoƙarin samo mafita. Sun yanke shawarar ƙyale ƙasashen uku su kama gabansu, wannan babban koma baya ne a cewar su. A ranar Lahadin ƙarshen makon da ya gabata ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO ta amince da jadawalin fitar da ƙasashen uku daga cikinta, inda a yanzu za a tabbatar da ficewar ƙasashen a hukumance a ranar 29 ga watan Janairun da ke tafi na shekara ta 2025. Shugaban hukumar ECOWAS ɗin ko CEDEAO Umar Touray shine ya sanar da hakan, inda ya ce ƙasashen na Mali da Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso za su kammala fita daga cikinta a watan Yulin shekarar ta 2025 da ke tafe. Ita kuwa mujallar Fast.net ta rubuta sharhinta ne mai taken amfani da biliyoyin kuɗin zinare wajen ɗaukar nauyin yaƙi. A Sudan ana fama da mummunan yaƙi da bai kamata al'ummomin ƙasa da ƙasa da Jamus su zuba ido suna kallo ba. Ya kamata a ce tuni sun ɗauki matakin ladabtarwa ga ɓangarorin da ke yaƙi ta hanyar ƙaƙaba musu takunkumi kan muhimmin abin da ke samar musu da kuɗin shiga. Jaridar ta ce lamari na ƙara rancaɓewa a Sudan. Sojojin gwamnati da dakarun 'yan tawayen RSF na ci gaba da ƙaddamar da hare-hare. Duka ɓangarorin biyu sun saba tanade-tanaden dokokin ƙasa da ƙasa waɗanda suka wajabta kare rayukan fararen hula. A yanzu haka ba ƙasar da al'ummar ta ke tserewa gidajensu waɗanda ke tarwatsa a cikin ƙasarsu kamar Sudan a duniya, inda aka kiyasta sun kai sama da mutane miliyan 14 a yanzu, baya ga wasu miliyan 12 da suka warwatse tun bayan barkewar yaƙi a watan Afrilun 2023. Sama da rabin al'ummar ƙasar na fama da matsananciyar yunwa. Kiyasi ya nuna da cewa sama da mutane miliyan 25 ne wannan matsala ta shafa. Ita kuwa jaridar The Target Site ta rubuta sharhinta ne mai taken rashin samun taimako bayan mahaukaciyar guguwa a unguwar talakawa ta Mayotte. Har yanzu ko gawarwakin waɗanda suka mutu yayin ibtila'in ba a kai ga ganowa ba. Mozambique ma ta faɗa cikin bala'i bayan mahaukaciyar guguwar da aka yi wa lakabi da Chido ta afku a yankin Mayotte a tsibirin Comoros da ke ƙarƙashin ikon Faransa a gaɓar ruwan tekun Indiya. A yanzu ta isa Mozambique. A nan ma ta yi mummunar barna kamar yadda rahotanni suka nuna. Rahotannin farko da suka fito daga hukumar kare afkuwar Bala'o'i ta Mozambique a ranar Talatar da ta gabata sun nunar da cewa kimanin mutane 34 sun hallaka, yayin da sama da gidaje 20,000 suka rushe. Faifan bidiyo na farko da ya fito daga Mozambique ɗin ma ya nuna yadda guguwar ta lalata gidaje a gundumar Cabo Delgado da ke yankin arewacin ƙasar. A wannan yanki ne dai mayaka masu ikirarin jihadi suka kwashe tsawon shekaru suna kai hare-hare akan sojoji, abin da ya janyo dubban mutane suka ƙauracewa gidajensu tare da zama a sansanonin 'yan gudun hijira na cikin gida. Ba mu karkare da jaridar Neue Zürcher Zeitung a sharhinta da ta rubuta mai taken "Gasar tseren motoci na shirin komawa Afirka". Rwanda ta nemi ɗaukar nauyin babbar gasar ta Grand Prix, yayin da Afirka ta Kudu da Morocco ba su da kyakkyawan fata. A makon da ya gabata, shugaba Paul Kagame na Rwanda ya mika takardar neman ɗaukar nauyin gasar ta Formula 1 da ƙasarsa ke sanyi. Wannan mataki dai zai tabbatar da lakanin da aka yi wa ƙasar na ƙasar dubban tuddai.